Yana son ya zai idan mai kuɗi ne baya son ya kuɗin sa yadda Allah zai sanya albarka ko ta hanyar kiwo ko ta hanyar noma. So yake samu miliyan 5, sai je ya buɗe deposit account ko menene ya je ya sa a banki, shikenan a rinka bashi ba. Ya riga ya san me yake, wannan yake ci, wannan yake sha. Sai dai kawai yayi wata dabara ya zo ya wani ɗan ofishi a ga kamar kasuwanci ke ko ba wani business zai. Idan ko mai kuɗi ne da yawa wanda yana da daloli, sai ɗauka kai bankuna ko na Amerika ko na Ingila ko na Faransa. Duk bayan kwana 2 idan ya tafiya, shi kuma sai dai ɗauko ribar da ke can gurin a dala, da ya zo ya dake su sun zama nairori, sai ga kuɗin shi ma shi kenan. To wannan abin da yake haifarwa a ƙasa, kare tattalin arziki, sai a samu inflation, wato at-tadakhum, ga tsabar kuɗi da yawa a hannun mutane amma ba su da daraja. Wannan kuɗin da mutum ya kai ko miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan nawa ne ya kai su banki, idan ya zo zai noma da su, idan ya zo zai kiwo da su, zai noma da rabin su ko kiwo da rabin su, ba za a samu ƙaruwar abinci ba, ba za a samu ƙaruwar nama da madara a ƙasa ba, ba za a samu, za a samu abubuwa da yawa. Kuma za a samu waɗansu mutane su samu aikin yi. Ko mutum gidan biredi ya buɗe a garin su, alal akalli mutum 20, 50, 30 za su ci abinci da kuɗin sa. Dan Allah ba ya rage rana na masu zaman kashe wando da ake da su ba? To amma mutanen ba sa haka. Sai wannan ya kulle kuɗin sai kai banki, sai wannan ya kulle kuɗin sai kai banki. Shikenan sai zanto da riba ake ci, da riba ake sha. To ta ya za a samu albarka? Ba za a samu albarka. America ta fi kowa riban, gashi nan manya-manyan kamfanoni da shekara 20 30 an san su, bana duk sun kare. Daga 11 September zuwa yanzu kamfanoni ne suka faɗi suka karye rugurugu babu su. Tare da cewa magana ce ake ta dala ba magana ta naira ba, yayi wanda in ka fita daga Najeriya ba ta zama kuɗi ba. Dala ake magana ba, biliyoyi ko biliyoyi masu wannan hannun jarin yanzu sun karye saboda ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ba inda za Allah ta albarka cikin abin da ya haramta. Zaka in kunne ya ci jiki.